Yake ci abin da za a tambaya mai malam shine ya ji su musulmai idan an ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna mishi salati, to in an ambaci Annabi Isa shi ma za a iya mai salati ko kuma ya kamata a ce?
Salati ake masa.
Na'am.
Duk annabawa, ko rubutu ne ko rubutu ka zo waje Annabi Isa ko Annabi Musa, shi a ce alaihi salam.
Salam. Allahu akbar.
Ka'ida ne.
Na'am.
Duk annabawa wurin Allah hakkinmu daidai suke a gare mu.
Wa salamun alal mursalin.
Eh, wa salamu alal mursal, Qur'an ne wannan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Kuma sunna manzo Allah haka yake. Kuma ka kira Annabi Isa ko Annabi Musa shi ka ce alaihi salam.
Salam.
Duk legiman da muke yi da su yanzu, musulmi in ka zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi yadda za a maka, ka zagi Annabi Isa haka za a ma.
Na'am.
Sun sa ba su fahimce mu ba. Haƙƙin annaba duk da ce a gare mu. Yadda in ka inkara cewa Annabi Isa ba nabi ba ne, daidai yake kamar ka ce Annabi Muhammad ba nabi ba ne. Tafiyan ɗaya ne.
Na'am.
To haka zancen annabawa a waje addina na Muhammad sa daidai suke.
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce kar ku fifita ni fiye da sauran annabawa. Kiyayya ne ba da ba saya a karanta addinin. Amma mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabawan duk namu ne. Duk wanda ya taba wani annabi ko ya ci mutuncinsa zai iya fito a cikin addinin musulunci.
Na'am.
Kuma koyarwar da manzo Allah ya mana kenan sallah. Saboda haka an kira annabi sa sai ce alaihi salam.
Na'am.
Annabi Musa ce alaihi salam.
Na'am.
Qur'ani kuma ya fada, sunna ya tabbatar da shi. Wannan shine.
Na'am. Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.